Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma na iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma WhatsApp akan 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan kalla sai assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yau kai tsaye za mu je ga tambayoyin da kuka aiko ta cikin shirin namu ne, inda tambayar da ta zo da farko take cewa, malam, menene matsayin athar ɗin da ake jingina wa Sayyidina Umar cewa ya karanta Alkur'ani sai ya soke raƙumi, domin ya ce ya ji wani malami yana cewar wannan bai inganta zuwa Sayyidina Umar ba?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan athar Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman. A cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Abu Bilal al-Ash'ari, wanda Daraqutni ya raunana shi, haka hadisin athar din bai inganta ba ta fuskar isnadi. Na'am.
To sai tambayarsa ta biyu yake cewa ina ingancin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi walima koda da akuya ne, an ce shi ma hadisin da'ifi ne.
Wannan hadisi sahihi ne, hadisin Anas yana cikin sahihai, yana cikin Bukhari da Muslim. Lokacin da Abdurrahman ibn Auf ya ga alamar abin nan tare da shi, turare a jikinsa, ya tambaye shi ya ce ai yayi aure. Yake cewa ka yi aure, aure walau bishat, ka yi walima koda da akuya ne. Yana cikin sahih Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce.
To sai wannan tambayi ta ma dai tana da alaka da waɗannan tambayoyi guda biyu, wanda yake cewa menene hukuncin walima ta biki ko kuma ta saukar Alkur'ani a musulunci?
Dukkan wani abu da farin ciki, asalin kalmar alwalima tana nufin ta'amul urs. Wasu daga cikin malaman lugha suka ce ta'amul ursi aw ghairihi, abincin da aka yi don aure na angwanci ko kuma waninsa. To amma dai ya fi rinjaye akan abincin da aka shirya aka gayyaci mutane saboda an yi aure, ake kira shi alwalima. Sauran harkar abinci za ga Laraba suna da sunayen da suke bashi. Akwai gayyatar mutum saboda wani abu na farin ciki, ka yi abinci ka kira mutane su ci. Wani abu da ya same ka na farin ciki, ka nuna mutane ga abin da ya same ka don su taya ka murna. Wannan babu komai, ya halatta a yi. Daga ciki dukkan wani abin da zai zama farin ciki ne don ka yi, don ka nuna murnar ka, ka kira mutane sun abin nan, ba wai ka mai da shi ibada ba. Duk shekara sai ka kira an maimaita wannan zaman, duk shekara sai ka kira, kamar wanda zai riƙa kira mutane duk shekara ta zagayo ya ce haihuwarsa, haihuwarsa, haihuwarsa. Haihuwa ta farko da aka yi maka, an yi maka yanka, kila ma 'yan uwanka sun haɗu an yi ci abinci, an yi murnar zuwan ka duniya, an maka fatan alkhairi. Kuma ba shi kenan duk shekara kuma ka ce ranar haihuwa ta zagayo ku zo mu yi murna ba. Wannan ba shi da, ya zama ka mai da shi wani idi. Amma wani abu da ya faru, kamar mutum da ya haddace Qur'ani, haddace Qur'ani sau ɗaya ne, ka haddace Qur'ani shi kenan, ka haddace Qur'ani kenan. Dan ka ce wa mutane ku zo mu ci abinci, na gama saukata, taya ni murna kuma ina godiya ga Allah, wannan babu wani abu a cikinsa. Akwai bambanci tsakanin abin da ka riƙe shi idi. Shi id ana ce abu idi li'annahu ya'ud, li'annahu yadhhab wa ya'ud. Ya ce ranar idi zaka ga cewa duk shekara tana ta maimaituwa, to wanda shi ake cewa idi. To shi wannan ba ka riƙar wani abu ya zama idi sai idan shari'a ce ta mai da abin idi. Shi yasa ake cewa wanda zai riƙa birthday kaga ya mai da shi idi, don wani abu ne yake ta maimaituwa. Amma mutumin da zai haddace Qur'ani, wani abu ne sau ɗaya a rayuwarsa, shikenan ya wuce. Ba kuma duk shekara ya ce ranar haddata ta dawo, ranar da na gama kammala saratun Qur'ani, to wannan ya shiga cikin abin da ba shi da tushe.
Na'am.
To sai wannan tambaya ita kuma take cewa, malam, ina buƙatar bayani akan wannan hadisin da ke cewa as-sabru inda sadmatul ula, daga Kabiru Gyaɗi-Gyaɗi.
Innama as-sabru inda sadmatul ula, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wuce ya samu wata mace a gaban kabari tana kuka na wani nata da ya rasu, tana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya na mata magana, sai ya zanto bata fahimce shi ba. Yana ce mata innama as-sabru inda sadmatul ula, wato lokacin da abu ya faru karan farko, to a lokacin ne ake gane haƙuri. Wato lokacin abu yana da zafi zafinsa, idan mutum ya yi haƙuri lokacin ake cewa ya haƙuri. Amma mutum ya gama ƙorafe-ƙorafensa da koke-kokensa da buge-bugensa lokacin da abin ya faru, sai bayan wata ɗaya ko ya ce ya yi haƙura, amma lokacin da abin ya faru ba a ga haƙurin tare da shi ba, to wannan ba haƙuri ake kiransa ba, wannan saduda ce tunda ba da iya. Amma lokacin da abu yake zafinsa, mutum ya riƙe kansa, ya riƙe zuciyarsa, ya danna zuciyarsa, ya jure, to wannan shine haƙuri, shine ma'anar innamas sabru inda sadmatul ula. Annabi yake nuna mata yanzu ne za ta mori ladan haƙuri in tana son ta samu ladan da aka tanadar wa masu haƙuri. Allah ce Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. To wannan rahamar da ta samu daga Ubangiji ta su same shi ne idan yanzu ta nuna haƙurin, amma ba wai bayan shekara ɗaya ba, bayan wata ɗaya da ce ta haƙura, wannan ba shine haƙuri ba.
To sai wani yake cewa malam, tambayar sa ita ce, ya halatta macen da take idda ta fita?
Ita fita ce ta larura, za ta fita saboda ba ta da lafiya, za ta je asibiti, wani ya halatta. Ko babu mai kawo mata abinci gida, ta fita ta nemo abincin da za ta ci, wannan duk fita ce ta larura, ya halatta ta yi ta. Amma fitar da bata zama larura ba, to wannan bai halatta ta fita ta je wani gu ba har sai ta gama zaman iddata. Ce tarabbasna bi anfusihinna, za su dakatar da kansu arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Saboda haka idan kawai za ta je jaje ne, ko za ta je barkar haihuwa, ko za ta je dubiya, wannan duk bai halatta ba. Mace mai takaba ba ta fita dubiya, ba ta fita barkar haihuwa, ba ta fita suna, ballantana biki, wannan duk ba a yarda ta yi wannan zirga-zirgar ba. Amma idan ya zanto wata larura ce dole sai ta fita, ba ta da lafiya, dole ta tafi ta nemi magani, wannan babu laifi ta tashi ta je asibiti. Ko ya zanto jarabawa ce za a yi, tana ta kaba amma za a jarabawa su, ba wanda zai fasa jaraba saboda ita, sai ta je ta zana jaraba ta da gida, wannan duk ya halatta.
To sai wanda yake cewa malam, yana zaune ne a ƙasar Ingila kuma yana yin aiki da wani kamfani na hada abinci wanda ya ce suna haɗawa da naman alade, shin ya halatta ya ci gaba da irin wannan aiki?
Ma'ana ya halatta su ci gaba da sai da nama alade? Ya zai halatta ya sai da nama alade? Bayan Allah ya haramta naman alade, kuma shi ya ci gaba da sana'ar sai da shi. Duk abin da Allah ya haramta haramun ne a yi kasuwanci da shi. Saboda haka wannan ba sana'ar musulmi ba ce. Zaka sai nemi wata sana'ar, ko ya nemi a canza masa wani ɓangare a gurin, ba gurin sayarwar ba. Na'am.
To sai shi kuma yake ko kuma take cewa ya halatta mace ta yi ƙasar idan ta je garin iyayenta, kuma adadin kwanaki nawa za ta yi tana ƙasar?
Ya halatta, domin inda take da mijinta, suke zama da mijinta, nan ne garinsu, ba inda aka haife ta ba. Saboda haka in ta je garin iyayensu za ta iya kasaru. A magana mafi rinjaye ta malamai, wacce dalilai suka fi ƙarfafa ta, matuƙar ba ta je ta sun koma can da zama ba ne, a'a ta je ne ta dubo su, ta je ta ziyarce su, ko kwana nawa ta yi za ta yi kasaru har ta dawo.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, yana so dan Allah a gaya masa haƙƙin iyayensa biyu a kansa, kasancewar sun haife shi ba ta hanyar aure ba, domin ya ji wasu suna cewa akwai gado a tsakaninsu.
A gurin mafi yawancin malamai mazahib al'arba'a suna cewa ba gado, amma akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin babu hujjar da za su sa ce ba gado, da dai su suka haife shi kuma sun yarda ɗansu ne, ba sun wato uban ba ya ƙi yarda ɗansa ba ne. Idan uba ya ƙi yarda cewa wannan ɗansa ne, ba kuma shari'a ba tabbatar masa da shi ba, to wani ba zai ci gadonsa ba. Amma in har ya yarda ɗansa ne, wasu malamai suna ganin babu hujjar kore shi daga cewa ba zai ci gado ba, saboda Allah subhanahu wata'ala abin da ya sanya na sharaɗin a ci gado shine haihuwa.
Yusikumullahu fi auladikum, auladikum sunan da kuka haifa. A nan Ubangiji subhanahu wataala bai sharɗanta haihuwar ta zanto haihuwa ce wacce aka yi ta a ƙarƙashin aure na shari'a ba, cewa auladikum, ƴaƴanku, wanda kuma an san cewa duk mutumin da ya yi sanadiya a samuwar cikin mutum shine ubansa. Ba zai yi wani ya yi sanadiya a samuwar cikin mutum kuma a ce ba shine ubansa ba, ko da a ce ba ta hanyar shari'a ba, amma dai shine ubansa, tunda ba haka nan mutum zai zo ba uba ba, ba annabi Adam ba da Maryam, abin nan annabi Isa alaihi salam, su ne suka zo ba tare da namiji ba. Amma duk wani ɗan adam da kwai namiji tare da shi lokacin da aka za a haife shi. Saboda in har ya yarda cewa ɗansa ne, babu dalilin da zai hana ba shi gado. Wannan shine fatawar da yawa wasu daga cikin malamai, duk da ba ita ake aiki da ita a kotuna ba. Nan kuma kotu idan ta yi hukunci, babu wanda fatawar mutum ba ta canza hukuncin kotu ba.
To maganar haƙoƙin su akan shi fa?
Haƙoƙin kamar kowane uba, kamar yadda kowane uba yake da haƙƙin ɗaya masa biyayya akan abin da duk bai saba wa Allah ba, to shi ma wajibi ne ya musu biyayya akan wannan. Su ma kuma su ɗauke shi a matsayin ɗa, su kula da tarbiyyarsa, dukkan wani abin da uba yake kulawa da ga ɗansa ko uwa take kulawa ga ɗanta. Yana da wannan haƙƙin a kansu, su ma suna da wannan haƙƙin a kansa. In sun buƙaci ya ciyar da su lokacin da suka manyanta, wajibi ya ciyar da su, ko da kuwa ba ta hanyar shari'a aka same shi ba.
To sai wani yake cewa malam, mutum ne aka sallama daga wurin aiki akan zaluncin shugaban ma'aikatarsu, to sai ya shigar da ƙara kotu, ya kwashe kimanin shekaru 8 yana bin haƙƙin nasa. To a ƙarshe ya samu nasara a kotun na a maida masa, na maida shi kan aikinsa, sannan kuma a biya shi dukkanin haƙoƙinsa. To tambayarsa shine, shin zai fitarwa da wannan kuɗin da ya karɓa na shekara 8 zakka?
Zai fitar musu zakka ɗaya, amma zai yi ya karɓa sai ya fitar da zakka sau ɗaya, ba wai duk sai ya ɗauki shekarun duka gaba ɗaya ya fitar ba.
To sai shi kuma yake cewa malam, yana son tambayarsa ita ce, idan har yana son ya yi wani ambaton Allah kamar istighfari ko kuma hailala, in dai har yana son ya yi, to gaskiya sai ya riƙe carbi, amma kuma ba tare da ya tsaya wai yana kirgawa ba, riƙewar da yake yakan yi domin yana taimaka masa wajen ya daɗe yana yi. Shin ya kamata ya yi hakan?
Bai dace ya saba wa kansa. Shi mutum baya yin abu wanda ba shi da wani amfani. Inda malamai suka yadda a riƙe carbin, idan ya zanto wani abu ne da kake lissafawa kuma ba ka son ya gaza wannan lissafin da ka saba yi, shi sai ka ce ba laifi ka yi amfani da carbin a nan domin ka lissafa wannan adadin da ka saba yi. Kana yin 1,000 ne ko 1,500, kana so kakka ya kasa, sai kake so ka riƙa lissafawa, shikenan sai ka yi. Amma kawai ka riƙe kamar shi kake bautawa, in baka riƙe shi ba ka ji ba za ka iya yi ba, wannan ba daidai ba ne. Ya sabawa hankali, ya zanto kamar carbin kake bautawa. Shi carbi kawai ala ce, wasila ce ta ka riƙe wurin da ka saba yi. Da za ka ga sahabbai wani an ce yana yin 40,000, kamar Abu Huraira ce yana ambatan Allah sau 40,000. Ya za a iya sanin 40,000 din? Sai dole akwai abin da yake yi na lissafi har yake gane cewa yanzu an yi yayi dubu kaza. Amma tunda kai ba lissafa kake yi ba, to ba dalilin da zai saka ka ce sai ka riƙe shi sannan ne za ka yi tasbih, kamar shine kamar da shi shine abin bauta. Wannan bai dace ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, ina hukuncin wanda ya fita daga masallaci bayan sallar magariba a daidai lokacin da za a haɗa sallar magrib da isha, sakamakon cewa a wannan masallacin ya zamto kusan kullum sai an haɗa sallolin guda biyu, ko da dalili ko babu?
In ya fita lokacin da za a haɗa ɗin ya ga babu dalilin haɗawa, wannan bai da laifi, tunda in ya zauna zai zama bambara kwai, suna sallah shi yana zaune. Bayan ya zanto akwai dalilin da zai hada, tunda ai ya ce ana hadawa da dalili, ana hada ba dalilin. Wanda ya zanto akwai dalilin, to ba daidai ba ne ya fita, sai ya tsaya a yi sallar da shi. Wanda ya ga babu dalilin, shi kenan sai ya fita.
To sai wani yake cewa malam, akwai wanda ya gaya musu cewar akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce idan ana kiran sallah mutum suna surutu, to ba zai cika da imani ba ko kuma ba zai cika da kalmar shahada ba. Shin akwai wannan hadisin kuma ya inganta?
A'a, wannan ba wani hadisi da wannan sigar. Abinda aka ce, idan ana kiran sallah ku riƙa maimaita abinda mai kiran sallah yake faɗa.
Idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. Idan ka ji kiran sallah ka faɗa abin da yake faɗa. In an gama ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ka roƙa masa wasila, sannan ka yi addu'a. Wannan su ne abubuwan da aka umarci mutumin da ya ji kiran sallah ya yi. Cewa kuma waɗannan abubuwa duka mustahabbi ne yin su, ba wai wajibi ba ne. Mustahabbi ne yin su, ba wani malamin da ya ce wajibi ne sai ka yi, in baka yi ba kana laifi. Har ma a ce mutum bai yi ba zai cika da imani ba. Wannan ba gaskiya ba ne.
To sai saƙon da ya zo daga Yahaya Lawal ɗan Diman jihar Katsina yake cewa idan matarsa ta haihu zai iya sanya wa ɗiyarsa hurul aini?
Hurul aini wani sifa ce, ba suna ba ne. Hur ana nufin masu manyan idanuwa, masu fararen idanuwa da baki sosai a ciki, shine ma'ana hur. Hur jam'i ne, ɗaya ana cewa da ita haura. Mace wanda tana da idanta yana da haske sosai, yana da fari, farin yana da fari sosai, bakin yana da baki sosai, ita ce haura. In kuma jam'i ne na aina. Aina ita ce wadda take da manyan idanuwa. Saboda ka sifa ce ta matan aljanna, aka ce masu fararen idanuwa da bakin, kuma sannan masu idanun su manya, shine ma'ana hur in. Alhurul in sifofi ne. To ka zo ka sa wa ka wannan mai wannan sifofi ba zai zama bambara kwai ita kadai kuma duk ta ɗauki. Mukan sa wa mace aina. Aina yana nufin mai kwalakwalan ido haka, alamar kyakkyawa ce. To kai takan in kyakkyawan ce ka sa aina shikenan, amma hur in wannan jam'i ne, sufa ce ta matan duka, ba wai mace ɗaya ba.
To sai saƙon Lawal Mai Nasara Bichi yake cewa menene hukuncin karanta Alkur'ani ba tare da tajwidi ba?
Tajwidi in yana nufin karanta kaucewa kurakuran da za su canza ma'ana, karanta Alkur'ani a kaucewa kurakuran da za su canza ma'ana da karanta harufa, bawa harufa haƙoƙinsu, wannan yana da wani wajibi ne. Wajibi ne mutum ya koyi yadda zai karanta Qur'ani tare da kaucewa kurakuran da suke canza ma'ana, shine allahnul jali. Amma yana nufin Allah abin, yana nufin wasu a hukunce hukuncen tajwidi, irin su ikhfa'i, irin su izhar, irin su idghami da sauran hukunce hukunce. Wannan ma wasu sun ce wajibi ne, wannan ba wajibi ba ne, bai zama wajibi ba. Kyautata karatun ne idan mutum yayi, babu shakka yayi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum, laysa minna man lam yataghanna bil qur'an. Ana son ka kyautata karatun, amma ba wajibi ba ne cewa in baka koyi wannan ba yi laifi. In ka yi haka to ka yi abu mai kyau, in baka yi ba ba a cewa ka yi laifi. Amma abin da ya zama haƙƙi ne na shi wannan harafi a faɗe shi yadda ake faɗarsa, to bari ka koya. Abin da ya fi ƙarfinka kuma wannan Allah ba zai kama ka a kansa ba. Na'am.
To ne ke cewa malam, hadisin da ya ce duk wanda ya sallar asuba ya zauna a wajen yana zikiri har rana ta fito yana da ladan aikin hajji da umara. Tambayarsa ita ce, shin wanda baya samu ya je masallaci da asuba saboda nisan masallacin ko kuma wata matsala ta tsaro, duba ga yadda ake fama da rashin tsaro a wasu sassan ƙasar nan, don haka yake sallarsa a ɗaki, shin zai samu irin wannan lada da aka ambata idan ya lazumci wannan ibada?
Dama abin da aka ce in ya zauna a fi musalla, a gurin da ya yi sallah, ba wai sai ana magana masallaci ba. Shi yasa hatta mace da ba a ɗora mata sai ta je masallaci ba, in ta yi sallah ta zauna inda ta yi sallah za ta samu wannan. To haka nan duk wanda uzuri ya hana shi ya je masallacin amma ya yi sallah sa inda ya yi sallah kuma ya zauna, to ya shiga cikin wannan falalar insha Allah.
To sai ne ke cewa malam, ya halatta mutum ya yi walimar aure daga bayan ɗaura aure kafin amarya ta tare, kasancewar sake haɗa jama'a abu ne mai wahala idan aka ce za a bari sai bayan amaryar ta tare?
Wannan da a wasu cewa abu ne mai wahala ba wannan ba gaskiya ba ne. Dan ka gayyaci mutane ka ce su zo walima sai ya zama abu mai wahala. Ita walima yadda annabi ya yi ta bayan tarewa ne, wannan ita ce walima. Ba haramun ba ne don ka ba wa mutane abinci lokacin da suka zo ɗaurin aure, abin da ake ce reception, ba haramun kai ba, amma ba ita ce walimar da sunna ta zo da ita ba. Walima shine bayan ango ya angwance ya tare da matarsa, sannan ya zo ya yi tara mutane ya ba su abinci. Wannan ita ce ake ce walima. Wadda kai gabanin wannan abinci ne ba kuma haramun kai ba. Saboda haka magana ya halatta ya halatta, amma ba walima sunanta ba.
Wani abinci dai ka ba da shi, duk da sunan zaka bashi, amma ba shi sunan shi walima ba.
Wani ke cewa shin idan aka tashi haɗa sallar magrib da isha'i saboda ruwan sama, za a iya kiran sallar ishan ne duk da lokacin ta bai yi ba, ko kuma babu kiran sallah?
Za a haɗa salloli biyu, ba a kiran sallah a ta biyun. Ta farko za a kira sallah lokacin ta yayi, saboda ita kiran sallah sanar wa mutane ne cewa lokacin sallah yayi, hatta mata da suke gida su tashi su shirya domin su yi sallah. In za a haɗa wata, za a yi jam'u takrim, wato za a yi wata sallah da lokacin ta bai zo ba, to ba za a kira sallah ba. In ka kira sallah kamar kana gaya wa mutane cewa lokacin sallah yayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli amma da kiran sallah ɗaya. Da aka je da ya zo Muzdalifa ya haɗa salloli, amma kiran sallah ɗaya ake yi ba biyu ake yi ba. Aka yi kiran sallar guda ɗaya shikenan sai a yi sallolin biyu ba tare da an sake maimaita kiran sallah ba.
To sai tambayarsa ta biyu, shin mutum zai iya, wato in yana rawatib aka haɗa sallar nan guda biyu, ya zai yi? Ma'ana bai yi nafilar bayan magariba ba kuma ga ta isha'i.
Ana maganar lokacin ma an sare yadda shi, ina maganar nafila. Shi kansa lokacin yin sallar ta gaba an sare yadda shi saboda larura. To kaga maganar nafila ta rawatib in babu aula ta saraya, saboda haka sai yayi ta bayan isha'i din.
To shin zai iya yin shafa'i da wuturi bayan an haɗa sallar?
Zai iya yi, ba wata hujja da ta sa aka ce ba zai yi ba sai ya tafi gida.
To ne ke cewa malam, menene hukuncin wanda ya rasa sallar juma'a saboda kula da mara lafiya da yake a asibiti?
Babu komai, uzuri ne, bashi wani abu na iya faruwa, wani abu yana tasowa, saboda haka uzuri ne da zai iya sa shi ya haƙura da sallar juma'a ɗin don kula da mara lafiya.
Wannan shi kuma ya ce mutum ne yake mu'amala da riba, sai ya ji wa'azi yana so ya tuba, bayan ya gina gida ya yi amfani da kuɗin riban. To malam, ya zai yi a wannan yanayi?
Kuɗaɗen haramun iri biyu ne. Kuɗaɗen haramun iri biyu ne. Akwai kuɗaɗen haramun da mallakar su ta, wato za su iya zama mallakinka, ko da kuwa hanyar da ka same su ba mai kyau ba ce. Kamar mutumin da zai tara kuɗin haramun ta hanyar sai da giya. Sai da giya hanya ce mara kyau, amma kuɗin da ya sayar da giya ya same su mallakinsa ne, ba na wani ne ya karɓa ba. Wanda ya karɓi giyar a wajensa shi ya ga dama ɗauki kuɗin ya bashi. Saboda kaga abin da mulkinsa ya rabu da mai kuɗin ya dawo hannunsa, ko ya tara kuɗi ta hanyar caca, ko ya tara kuɗi ta hanyar riba, duk waɗannan kuɗin sun zama mallakinsa. Shi wanda ya bashi ya bashi da yardarsa ne, duk da cewa hanyar ba kyakkyawa ba ce. Akwai kuma dukiyar da za ka mallaka, da za ta shigo hannunka ba ta zama mallakinka ba saboda ta wani ce, kamar kuɗin da mutum zai kwata ko ya fashi ko ya sata. Wannan kuɗin ko da sun zo hannunsa ba mallakinsa ba ne, suna nan mallakin mai kuɗin ne na farko, wanda ya tare ya ƙwace a hannunsa ko ya sace ko ya fashi ya kwata a hannunsa. Saboda haka wannan kuɗin ba zai taɓa zama mallakinsa ba. To a yanayi na farko, kuɗin da suka zama mallakinka amma hanyar da ka same su ba ta haramun ba ce, in ka tuba shikenan za ka iya amfani da su. Za ka iya amfani da su, li'anna taubata tajubbu ma qablaha. Duk abin da ka riga ka abin nan kai a baya, tuba in ka tuba za ta kankare maka shi. Shi yasa kafiri in ya musulunta, ai ba a zuwa a ce da shi to me ya sana'ar ka kana kafiri, ina sai da giya, ina kaza, ina kaza, ce to duk waɗannan yanzu sai ka kawo su a je a yi sadaka da su saboda haramun ka. Ba taɓa jin wannan ba. Kafiri ya musulunta, dukiyar da take hannunsa dukiyarsa ce, ko da kuwa hanyar da yake bi wajen tara dukiyar hanya ce mara kyau, yana harkar riba ne ko yana harkar sai da giya ko ƙwaya ko wani abu, shikenan da ya tuba shikenan ta zama tashi. Tuban da ya yi ya warware, ya goge masa abin da ya wuce. Wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu da yawa daga cikin malamai. Suka ce sun hikima a nan, idan ka ce duk wani mai laifi wajen ya tara dukiya, ya yi gidaje, ya yi motoci, amma dukiyar ya same ta ne ta hanyar wani kasuwanci, kazamin kasuwanci da sauransu, ka ce in ya musulunta, in kafiri ne, ko in ya tuba za a ƙwace wannan dukiyar gaba ɗaya, to wannan za ka toshe ƙofar tubar. Wani in ya ji labari sai fasa, ba sai na tuba sannan ƙwace min dukiya ba. Dukiya tana da nauyi a zuciyar mutane. Saboda ka hikima sai ce to shikenan riƙe dukiyarka, Tunda dai daman ka mallake ta, mallakin ka ce, sai dai kawai hanyar da ka mallake ta ba mai kyau ba ce. Amma wanda dukiyar ta wani ce kwata ya yi, kamar mutum ne ya fashi ya kwaci kayan mutane, ya cuce su, ya damfare su, ya waye, duk wata dukiyar da ta shigo hannunka ba tare da yardar mai dukiyar ba, kwatar ta kai, satar ta kai, to wannan ko mutum ya tuba, dukiyar za ta koma a hannun masu sai ya mai da dukiyar zuwa ga masu su in har suna nan. In ba sa nan ya maida zuwa ga magadansu, in ba sa nan to ya yi sadaka da su, to ya bayar da ya musu niyyar sadaka, ya bayar da ita sadaka fi sabilillah, saboda daman can ba mallakinsa ba ne. Ko da mutuwa ya yi, 'ya'yansa ba su ce wannan gadon wannan dukiya ba, dole ne su mayar da ita ga masu ita. Sabanin waccan wacce ita dukiyar ta zama mallakinsa, duk da dai hanyar da ya same ta ba hanya ce mai kyau ba. Saboda haka wanda yake harkar riba ya zanto ya tuba ya daina, kayan da ya mallaka kuma suna nan kayansa ne. Na'am.
To suna ke cewa malam, mutum ne zai yi canjin sababbin kuɗi da tsofaffi, sai aka ce masa sai ya yi ƙari kafin a bashi. To malam, ƙarin nan da zai yi riba ne ko kuwa ba riba ba ce?
Sababbin kuɗi, tsofaffin kuɗi wanda suna da amfani, za a sayi wani abu da su. Idan suna da value ɗinsu na kuɗi, suna nan a kuɗi, wato zai je abin naira 1,000 zai ba da dubu, wannan tsohuwar 1,000 a bashi, baya halatta don wannan tana sabuwa wannan tana tsohuwa a ce sai ya ƙara kuɗi. Wanda zai ce yana son sababbin nerori, naira 50 50 ko yana 100 100, saboda ranar sallah ya raba wa yara, a ce to duk bandir ɗaya na 10,000 za a baka shi a 10,500, wannan haramun ne, wannan ya zama riba. Amma idan kuɗi ne asali ya yayyage, ya kekkece, ya zama ba zai amfani ba, in kama ɗauka ba wanda zai karɓe shi. Don akwai irin wannan da ake tattarawa, wasu su saya, su kuma suna zuwa su sayar da banki ne ko ina suke sayarwa ban sani ba. To wannan kaga ya tashi daga kuɗi, tunda in ka karɓe shi a haka ka je kasuwa ba wanda zai karɓe shi, ya diddige wani guntun naira ce, wata rabi ce, wata kaza ce, wata kaza ce. To wannan ya halatta yanzu lokacin ta zama kadara ce, kuma sai a yi mata kima, nawa za ka sayar min kaza, sai a sayar masa ba tare da an tsaya an lissafa ba. Amma in dai har yana nan da valo ɗinsa na kuɗi, to haramun ne a yi musanyen sabo da tsoho da fifiko.
To sai wannan yake cewa malam, bayan sujadar kabali masubuki zai iya bin liman a yi sujada tare da shi alhalin kuma yana da sauran raka'o'i da zai gabatar?
Na'am, duk sujudin qabli idan ya kama liman to ya kama mamu ko da masbuki ne, domin ba zai tashi ya ci raka'o'insa ba, dole sai liman ya yi sallama. In yana tare da liman to yana tare da liman. Saboda haka in liman ya zai yi sujada qabli, to da shi za a yi sujada qabli din, sannan aka yi sallama ya tashi ya ciko sallolinsa, ba kuma sai ya sake yin qabli ba. Amma in ba a ce ita ba a da sai an yi sallama ake yin ta, shi kuma bai gama sallah ba to ba zai sallama ba. Yayin da liman ya yi sallama shi zai tashi ya ciko abin da ya rage masa, sannan shi kuma ya yi ba a din shi ma bayan ya yi sallama.
To wannan shi kuma saƙon Abdulrahman daga Jega yake cewa idan mutum ya yi rafkanuwa ya manta bai yi karatu a bayyana ba kamar a sallar asubahi, sai bayan ya gama raka'ar farko sai ya tuna cewar ba a bayyane ya karatun ba, shin ya zai ya gyara wannan sallar tasa?
Babu komai a kansa bisa magana mafi inganci, don ya ɓoye inda ya kamata a bayyana ko ya bayyana inda ya kamata a ɓoye, to magana mafi inganci ba sai ya yi mata, ba sai ya yi sujudu sahwi ba nan.
Wannan shi kuma ya ce shin yin shafa'i da wutari kawai yana iya yin daidai da ƙiyamun laili?
Na'am, ai qiyamul laili din ne. Shi qiyamul laili, ya ce qiyamul laili shine sallolin nafila da ake yi bayan sallar isha'i har zuwa gefen huɗu alfijir ko lokacin huɗu alfijir. Wannan salloli da za ka yi sawa'un raka'a 3 ce, raka'a 5 ce, raka'a 7 ce, raka'a 9 ce, 10 ce, 11 ce ko 13, duk wannan sunan su qiyamul laili, sunan su wutiri, sunan su tahajjud. Idan musamman in dare ya tsala lokacin da kowa yake bacci, kai ka tashi kana tahajjud, ka bar bacci ka koma kana ibada. Su haka duk sunan su ne. A azumi idan Ramadan ne a kira su tarawihi, saboda hutu da ake tsakanin kowace raka'a biyu a ba su wannan sunan.
Sau duk qiyamul layli ne, ko da da raka'a ɗaya ce, ko raka'a ɗaya ce ka tashi kai, ko raka'a biyu ka yi qiyamul layli.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma. Ko muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyi suke bayyana a gaban ku. To shirin namu dai zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Turƙa shi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, da yake samun dama domin amsa tambayoyinku. To tambayar mu ta gaba malam take cewa shin akwai laifi mijin matar da, wato mace ce take tambayar, take cewa akwai laifi mijin matar da suke haya tare da shi ya ganta babu hijab, kuma akwai laifi idan mijinta ya bata kuɗin cefane, kuɗaɗen suka rage bai tambaye ta ba, ita kuma bata bashi ba ta riƙe, saboda a lokacin da babu wani abun ita ma da kanta take siya, da ta wato da kuɗin da take ajiyewa take siya.
Duk wani wanda ba muharraminta ba ko ba mijinta ba, to bai halatta ta nuna masa kwalliyarta ba. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna, zuwa ƙarshen ayar. Saboda Allah ya hana mace ta bayyana adanta ga wani wanda ba wannan rukunin da aka halasta musu su ga adanta ba. Haka idan tana zaune cikin kayan gida, wani wanda yake ba mijinta bai shigo, to wajibi ta kauce, kar ta zauna yana ganin ta a haka. In ma ta san cewa gida ne na haɗaka, kowane lokaci wanda yake ba mijinta ba zai iya shigowa, to ya kamata ko ya waje ma ta kasance cikin hijabi ko da a tsakar gida take, saboda gudun kada ya faɗo haka, watakila ya zanto ba wanda zai yi sallama ba ne, ba wanda in wanda zai sallama ne ta ji sallamarsa sai ta kauce ya shigo ya wuce. In ko wanda ba sallama yake ba saboda bai san hukuncin a yi sallamar ba, kawai faɗowa yake, to sai ta zanto a cikin shiri ko yaushe. Amma baya halatta dan kawai suna zaman haya tare shikenan ta riƙa nuna kanta a gabansa don cewa ai tare suke gida ɗaya. Tambayar ta biyu menene?
Tambayar ta biyu kuma take cewar batun kuɗin cefane idan ya rage a hannunta, ta kan wato bata ba mijin nata ba, tana ajiyewa a wurin.
Al'ada, a bisa ga al'ada, miji ya ba wa mace kuɗin cefane, a yadda na sani ba wai binta yake yana lissafi mai ta kashe mai canji ba. Yawanci dai abin da miji yake buƙata shine ya ga alamar wannan kuɗin cefanen abincinsa, an sayi abubuwan da ya kamata a saya, kuma ya zo ya samu abinci an tanadan masa. Abin da ya canji wani a urfan mutunci ba ya sa mijin da ya san abin da yake ya ce yau jiya na baki kuɗin cefane, nawa nawa kika kashe ka canjin. Ba na jin wani mutum wanda yake jin shi magidancin gaske ne zai bibi wannan. Wanda kaga yana bibiya, to watakila ya kula cewa ya ba da kuɗi an karɓi kuɗin nama kuma bai ga nama a cikin abinci ba. An ce za a so magi da waye, ya ga duk abincin bai ji bai ga wannan abubuwan a ciki ba. To wannan zai yi tambaya me kike yi da kuɗin da kike karɓa. Amma haka kawai zai samu komai ya yi masa kuma ya tambaye ki kin rage ko baki rage ba. Ba na jin namijin da ya san abin da yake zai bi wannan. Saboda haka a bisa ga urfi wannan dan kin kashe ko kuma kin wasu bukatunki da shi ba zai zama laifi ba. Amma in kin zama kina ragewa ne dan kawai ki biya bukatunki kuma shi mijinki ki biya masa bukatunsa abin da ki karɓa da shi, wannan bai dace ba.
To sai wannan yake cewa malam, shin idan mutum ya kafa adashi kuma ya sanar da masu yi akwai karan adashi, ma'ana akwai lada idan sun ɗauka saboda ɗawainiyar haɗa kuɗin da kuma saka katin waya don kiran waɗanda za su kawo kuɗin da suka amincewar, wato bisa amincewarsu, shin mutum idan ya ci wannan kuɗi ya ci halak ko da ko ya kasance shi ma yana cikin waɗanda suke zuba wannan adashi?
Bai dace ya zuba ya zama cikinsu ba. In ya zama cikinsu don adaci bashi ne, Mutane da yawa suke haɗuwa su tattara su ba wani bashi, shi kuma ya riƙa biyan su kaɗan kaɗan, wannan wata ya biya na wannan, wannan wata ya biya na har ya biya. To ya zama na shi ma yana cikin masu ba da bashin, kuma sannan yana ɗan samun wani abu a ciki, wannan ya zama riba. Saboda in shi ne uban adashi, to sai ya haƙura, sai dai ya riƙa cin karan adashin. Kuma yana so ya riƙa zubi, to sai ya haƙura da karan adashin, saboda wani abu ne wanda shi ma yanzu mai ba da bashi ne, bai kamata kuma a ƙara masa akan abin da ya bayar ba.
Wannan kuma ya cewa idan mutum ya raɗa wa jaririn da aka haifa masa sunan wani ko wata, ko yin hakan zai iya sanyawa jaririn ya biyo halin wancan mai ainihin sunan?
A dan kawai an sa mutum suna ba lallai biyo halin, inda haka ne ai da ba a samu mutumin banza a cikin musulmi. Ce sunayen musulmi za ka samu sunayen wasu bayan Allah ne, sau sunan Muhammad, wani sunan shi Ahmad, wani Abubakar, wani Umar. Amma sai ka samu wani kasuwar gumin barawo dan fashi sai ya ce sunan shi Muhammad, sunan shi Abubakar. So su kawai da an sa mutum suna ba shi yake sa biyo mai sunan ba, ana dai yin fata ne sa masa kyakkyawan suna, ana fatan ya tashi da kyawawan halaye irin na wannan mutum. So aka kyakkyawan fata da tarbiyya shi ke taimakawa yaro kuma ya zama abin da ya zama, amma ba kawai don an sa masa wannan sunan ba.
Wannan ya ce malam, ya mutum zai idan iyayensa suka kira shi a lokacin da yake sallar farilla?
Ba zai ansa ba, saboda a lokacin haƙƙin Ubangiji yana gaba. Sallar farilla wajibi ce, haƙƙi ne na farilla ta abin haƙƙi ne na Ubangiji na wajibi. Ta ɗau'i shi ne ake cewa zai iya katsewa ya ansa kiransu, amma farilla sai ya bari sai ya gama sai ya je ga musu ayi sallah ki.
Wannan kuma take cewa malam, ya halatta mace ta ƙara gashin kanta da gashin doki da ake siyarwa domin ta burge mijinta?
Idan mijinta za ta yi wa a gida babu laifi.
Wannan ya ce malam, ya halatta ko kuma yana halatta azkar da ake yi safiya da maraice mutum ya ringa yi a ruwa yana sha?
Annabi bai halatta ba. Annabi cewa ya karanta, ba cewa a yi a ruwa a sha ba. Annabi yana da ruwan da zai tofa a ciki ya sha, kuma zai iya cewa a tofa a ruwa, amma sai ya ce a karanta, shi ba kuma karanta yake. To ban sani ba, shi yana jin kamar karantawa shi bata ise shi ba, ko ba zai masa tasiri ba, ko ba zai samu abin da ake cewa za a samu ba in karanta azkar din, sai ya tofa a ruwa ya sha. Wani lokaci mutane sukan yi wa shari'a gyara, amma ba su fahimci cewa gyara suke mata ba. Domin yanzu wanda zai ce annabi ya ce a karanta, shi ya karanta kuma ya ce mutane su karanta, kai kuma ka zo ka ce a'a tofa zan riƙa yi a cikin ruwa, ai ka kamar gyara kake wa annabi, ko kana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam bai ishe ka ba ko bai yi maka ba. So wannan abu ne mai munin gaske ƙwarai da gaske, istidraki ne ga shari'a. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shari'ar yi masa gyara ne wanda kuma hadari ne da shi ƙwarai da gaske.
To ne ke cewa malam, nafila da ake yi kafin sallar magariba shin yaya take?
Sunna ce, duk da ba ta cikin rawatib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya kuma yi umarni a yi sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, fa qala fi thalithati liman sha, fi karahiyata an yattakhidha an-nas sunnah, ay sunnatan wajiba. Annabi ya ce ku yi sallah kafin magriba, ya faɗa haka sau uku. A ta ƙarshe, wato umarninsa na ƙarshe, sai ce ga wanda ya ga dama, gudan gudun kada mutane su mai da ta sunna ta wajibi. Annabi ya ga sahabbansa kuma suna yi. Sahabbai sun kasance idan aka rana ta faɗi sukan yi gaggawa wajen su yi sallah kafin magariba.
To wannan yake cewa malam, dan Allah yana halatta ga mace da namijin da suka san cewa ƙwayoyin halittar su AS ne dukkanin su su yi aure, shin idan suka yi hakan ko kuma suka dage sai sun auri juna din ganganci ne ko kuma tawakkali? Ya ce saboda ma'aikatan lafiya sun musu bayanin cewar za su iya haifar yara masu AA ko AS ko ma SS, wato waɗanda suke ɗauke da sikila kenan, wanda shine ake yi wa gudan. Shine yake cewa kuma Allah ya sa musu ƙaunar junansu, shin idan suka yi hakan ganganci ne ko kuma tawakkali?
Ya halatta su yi aure, ba haramun ba ne dan suna SA ko AS ko kowanne yana AS, ba haramun ba ne sun yin auren su. Dama abin da ake buƙata shine kowanne daga cikinsu ya sani, kada ɗaya ya san cewa ga yadda yake ya ɓoye wa ɗaya, sai zai zama gish ne a cikin aure. Amma in har sun sani, kamar kowace irin larura da za ta iya faruwa ga tsakanin miji da mata, ya halatta masu wannan larura su yi aure in sun yarda da juna za su yi a haka, ba a haramta musu wannan.
Illa iyaka dai a ba su shawara ko a musu nasiha ko a nuna musu ga yadda ya kamata. In suka ce za su yi aure da yarjejeniyarsu, to shikenan. Mu fahimta, to shi wani abu da ake faɗa duk ana faɗarsa ne akan cewa zai yiwu, kuma ba lalle ba ne ai zai yi su haifi lafiyayye. Kuma sannan ba wannan ne kaɗai cututtukan da ke tsakanin ma'aurata ba. Idan an gwada abu ɗaya ko biyu ko uku, ai ba su kaɗai ne wanda akan iya ɗaukar su ta hanyar haihuwa ba. Na'am.
To sai saƙon da ya zo ga Abdullahi Baballe Dambam, jihar Bauchi, yake cewa ya hukuncin wanda ya haɗa sallar azahar da la'asar yayin da ruwan sama yake shirin sauka?
A shirin sauka azahar da la'asar, a yawanci akan halatta haɗa salloli biyu a zahar da la'asar ko magariba da isha'i idan ya zanto yin kowanne a lokacin su zai zama akwai wahala, akwai abin da ake kira mashakka. Misali, ana ruwan sama mai tsanani, hanya da zuwa masallaci ta caccaɓe ba kyau. In aka yi sallar, aka samu aka zo sallar azahar, to aka koma gida, sallar fitowa sallar asar za ta yi wuya, to sai ce a haɗa. Amma in ya zanto an yi sallah azahar an fita, mutane sun ci gaba da harkokinsu, ba wanda ya koma gida ya ɓoye, ɗan kasuwa ci gaba da harkar kasuwa, kashe-kashe yana kashe-kashensa, sai wannan babu wahala don su za su kuma sallar su. So haka babu dalilin da sai su haɗa.
Yancin cewar idan aka haɗe sallah lokacin damuna, to in an idar ba a tsayawa a cikin masallacin ayi zakar ɗin bayan idar da sallah.
Wannan duk babu wata hujja ta hanawar da an yi ne saboda akwai cikin masu sallah a masallacin wanda in sun tafi ba za su iya sake samun damar dawowa ba saboda wani uzurin da zai iya biyo baya. Amma ba ce aka idan an gama sallar kada wani ko ɗaya, duk mutane sai dai a ɓaɓe da liman da mamu da kowa, sai dai ya tashi kowa ya tafi gida. Wannan babu wata hujja da ta nuna haka. Ko da a ce wasu daga cikin masallacin, a ce rabin masallacin nan za su zauna, rabi kuma kowa zai tafi shi, za a iya haɗa sallah. Za a ce shi ke tun da akwai rabi wanda za su zauna to ba za a haɗa ba, ko kuma a su ma wannan rabin in aka zauna, in aka haɗa dole su fita su bar masallacin. Wani anan yake kwana ba watakila ka kore shi je ina, ko kuma za a zo haɗa sallar shi a ce kai ya haɗa tunda shi anan zai kwana. Wannan duk babu dalilin faɗar hakan.
To sai wani yake cewa malam, mahaifiyarsu ce ta samu matsala da mahaifinsu har ta bar gidan, ta kuma ce ita ba za ta dawo ba, kuma idan suka matsa mata sai ta bar garin ma gabaki ɗaya. Su kuma yace suna jin haka suka ƙyale ta, suka ci gaba da kyautata mata. Sanadiyar haka shi kuma babansu yake fushi da su, ko sun yi masa magana baya mayar musu. To malam, shin hakan zai iya sawa Allah ya fushi da su?
Ya yi fushi da su saboda me?
Saboda suna kyautatawa mahaifiyarsu.
Dan me? To ai ba haƙƙinsa bane ya hana su kyautata mahaifiyarsu. Mahaifiyarsu ce tana da haƙƙi sama da nashi ma. Yana da haƙƙi ɗaya, tana da haƙƙi uku, kaso uku. Dan me zai fushi da su akan sun ba wa mahaifiyarsu haƙƙinta? Su haka ba huruminsa bane ya hana su su kyautata wa mahaifiyarsu dan yana fushi da ita. Fushinsa ba zai hana su kyautata mata ba, Allah ne ya ce su.
Lokacin sai zuciyarsa ta riƙa bijiro masa da wata da yake nema, shin ya hukuncin hakan?
Haramun ne, haramun ne mutum yana tare da matarsa amma kuma yana tuna, yana kawo hoton wata a kwakwalwarsa daban ce ba matarsa ba, wannan haramun ne.
To sai saƙon Muhammad daga da wato Maidugurin Borno yake cewa tambayarsa ita ce zai yi aure ne sai ya biya sadaki, amma a cikin kuɗin akwai kuɗin mai gidansa da ya ɗauka, amma kuma ya sa a ransa cewa zai biya wannan kuɗin ba tare da ya sanar da mai gidan nasa ba. Shine ke tambayar malam menene hukuncin wannan auren da zai yi, ya ce yana cikin damuwa.
Aurensa ya yi, amma kuma ya yi auren ne ko zai yi?
Zai yi ne ya sa kuɗinsa a cikin sadaki.
A bai halatta, bai halatta ya ɗauki kuɗin wani ba ya je aure da shi ba tare da saninsa ba. Da in ya riga ya yi auren ne, auren ya yi, ba za a ce auren bai yi ba, amma kuma yana nan mai laifi saboda ya yi amfani da kuɗin mutumin da bai ba shi izini ba. Duk abin wanda za ka ɗauka ka yi amfani da shi ba da izininsa ba, ba da yardarsa ba, to na amfani da kai ba haramun ne. Saboda auren shi a karan kansa inda a ce ya yi, to ba a ce auren bai yi ba tunda ya ba da sadaki, an kuma jika duk sauran rukunan aure an cika su, aurensa ya yi, amma kuma ya aikata haramun zan ya amfana da kuɗin wani wanda ba da izininsa ba. In bai yi ba to kai ya yi, ya haƙura, Allah ya bashi abin da yake na halal. Allah subhanahu wata'ala ya ce falistafi bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi Wanda suka rasa samun ikon yin aure to su kame kansu har Allah ya wadata su min fadlihi, daga falalarsa. Saboda ka yi haƙuri har Ubangiji ya wadata shi da abin da zai aure sannan ya yi.
To sai nake cewa malam, ko akwai ingantaccen hadisi da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kisa da hannunsa, misali a fagen yaƙi ko kuma wata waƙiya? Ya ce sun san dai cewar ya yi umarni da a kashe wasu arna da waɗanda suka wulaƙanta shi a wurare da yawa. Ya ce ga kuma hadisin da yake cewar ashaddun nasi azaban man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun.
Man qatalahu nabiyyun.
Man qatalahu nabiyyun.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbata ya taɓa kashe mutum ba sai mutum ɗaya, shine Ubay ibn Khalaf a yaƙin Uhud.